A lokacin da kai niyyar zaka fita daga gida, manzon Allah ya ce to kayi ƙoƙari kayi sallah nafila raka'a biyu. Tamna anika makharaja su'i, waɗannan nafilfilu guda biyu a dalilin su zaka samu kariya game da mummunan fita. Fitan nan da zaka yi ba zai zama mummunan fita ba, in ji Annabi Muhammad. Wa idza dakhalta ila manzilika, kuma a lokacin da ka shigo gidanka, ka fita ka dawo, kana shiga, manzon Allah ya ce fa salli raka'atayn, nan ma dai kai sallah nafila raka'a biyu. Tamna anika madkhala su'i, waɗannan nafilfilu guda biyu za su kare ka daga mummunan shiga. Akwai mummunan fita, akwai kuma mummunan shiga. Ka fita lafiya baka dawo lafiya ba, kaga an yi mummunan fita. Akwai mummunan shiga kuma mummunan fita, ka shiga lafiya amma baka fita lafiya ba. Annabi Muhammad ya ce duk mutumin da yake son ya samu tsarin Allah game da sharri na mummunan fita da kuma mummunan shiga, to yayi riko da wannan karantarwa. In za ka bar gida ka yi nafila raka'a biyu, in ka shigo gida ka yi nafila raka'a biyu. Malaman hadisi da yawa sun karɓi wannan hadisin, sun yadda da cewa hadisi ne mai kyau. In ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 323, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 505, da Bugiyatul Mutatawwi, malamin ya saka wannan cikin nafilfilu da suka tabbata a sunnar Annabi Muhammad. Ka duba shafi na 91. Kuma babu laifi ka yi wannan nafila a kowane lokaci. Duk sa'ilin da ka shiga gida ka yi nafila raka'a biyu, kuma duk sa'ilin da za ka fita ka yi nafila raka'a biyu. Menene hujja? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 23, shafi na 186, ya ce dukkan wata nafila, dukkan wata sallah wacce take da sababi, kana da damar ka yi ta a kowane lokaci. In dai nafila tana da sababi, to kana da damar ka yi ta a kowane lokaci. Nafilar da ba ta da sababi ita ce wadda ake hana ka yin ta a lokutan da aka hana musulmi ya yi sallah, kamar lokacin da rana take fitowa ko lokacin da take faɗuwa. Amma matuƙar wannan nafila tana da sababi, to daidai ne ka yi ta a kowane lokaci ka samu hali.